In alloba ta zo mazaje sun ka mutu, suwa aka bari? In rigima ta zo an ka sheƙa da gudu da makamai, suwa aka bari? Suwa aka bari da yara? Suwa aka bari da cikanna? Suwa aka bari da goyayi? Suwa aka bari da lalura haya? Magana tuwayen yara, magana abincinsu. Jama'a suna da rauni ko ba su da? Don Allah da girman Allah jama'a, kowa ya yi ƙoƙari ya kula da matan da a ƙarƙashi ne da matan da na shiga matsala ta rashin aure, zawaru ko tsuha, ‘ya'ya sun mutu ko abin da ya kama da haka. In ba mu kula da kulawa da mata ba, al'umma mu har abada ba ta koma gyaruwa. Babban dalilin da yasa fasikanci da lalata, fasikancin zina, fasikancin lewaɗi, fasikancin maɗigo yayi yawa cikin al'umma, duk taɓarɓarewar rashin kulawa da mata ne. Wasu matan in ana kula da su ba su zina, ba su lewaɗi, balle su yi maɗigo, amma talauci da rashi da yunwa da cin mutunci da tozartawa da ake yi musu yana sa su yi kurman ƙoƙi su shiga jirgin shiɗan. Duk ɓannar da sun kai an ka lalace gaba ɗayan mu al'umma musulmi kowa na da sha. Saboda haka ina kira ga jama'ar musulmi, kuma ina kira ga gwamnatoci musamman na musulmi, a bullo da wani mataki na taimaka ma zawaru da taimaka ma tsofaffin da ba su da abin da za su kulawa da shi da sauran waɗanda adda rauni, a taimaka ma mata. Wurin taimakon mata jama'a mawadata, duk wanda an riƙe da mukami to yayi ƙoƙari ya aure mace huɗu. Duk emiyoyin ga masu manyan raunna su yi aure mace huɗu. Duk manyan gwamnonin ga, duk gwamnonin ga da ƙungiyar gwamnoni, duk gwamna musulmi ya yi aure mace huɗu. Duk sarki basarake emiya ya aure mace huɗu. Duk uban ƙasa ya aure mace huɗu. Duk ministoci su auri huɗu. Duk sanatoci su auri mata huɗu. Duk kwamishinoni su auri mata huɗu. Duk manyan sakatarori su auri huɗu. Duk daraktan da ya ji kayan arziki ya auri nawa? Kai kuma ku auri nawa? Wanda azin da ya auri ɗaya. Ya aka kwashe su huɗu, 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 don Allah ba a rage ba? To ina kira ga jama'ar musulmi mawadata, don Allah su taimaka ma mata su auri huɗu huɗu. Ina da uku, in Allah ya so zan cika da ta huɗu. Saboda haka kahin baɗi na muku alƙawali, inda yana lahiya tafsirin baɗi in Allah ya so ina da haka. Saboda haka kuma gaba ɗaya Allah ya baku haka. In mutum ya ce ina son mata, shi bai son mata, uwa ta yana ciki. Ya uwa ta yana ciki. Ƙauna uwa ta yana ciki. In ka walakanta mata, har da uwarka, har da uwar uwarka. Saboda haka mu girmama mata, su uwaye ga al'umma, su suka ɗauki cikin mu, suka raya mu, suka tarbiyya, suka yi komi. Allah ka kare mutuncin mata musulmi. To ci gaba.
To madalla.